Bismillahirrahmanirrahim. Bazawara ce. Babi na 13. Alhaji Hamza cikin fusata ya ce, Hauwa, ban yarda da hakan ba. Abin da ya samu Hajiya daban, kuma bai shafi ɗaurin aurenmu ba. Ina so kamar yadda aka sa lokaci to kuwa ba za a canza ba. An jima muna tafe ni da waliyyaina za mu zo a ɗaura min aurena. Yana gama cewa haka ya kashe wayarsa. Hauwa ta yi kasake da waya a hannu tana maimaita kalamansa. Kiran wayar Hanne ta yi, bugu ɗaya Hanne ta ɗaga tana cewa ga ni nan a gidan Yaya Amarya. Na san zancen kenan za ki ce ban taho ba. Ai kuwa Hauwa ta ce ashe har kin zo, ga ni nan zuwa ni ma. Hauwa na shiga gidan yayar Hanne ta same su zaune suna hira da matar yayan nata tare da Asabe, wacce ta zama ƙawarsu ta kutan. Nan Hauwa ta samu waje ta zauna ta shiga gaya musu abin da ke faruwa. Suna gama jin ta Asabe ta dube ta ta ce, amma ke dai an yi sokuwar banza. Yanzu in kika bari aka dakatar da ɗaurin auren naku kika san sanda shegiyar za ta ji sauƙi, kuma wallahi ba na raba miki ɗayan biyu. Tabbas a hanyar bin bokayensu na jaraba wannan accident ɗin ya same ta. Hanne ta ce gaya mata dai Asabe, ai wallahi Hauwa akwai sokuwa. Yanzu wa ya gaya miki in an samu dama ana saki? Ai ni kin gan ni wallahi da ni ce zan je gidan wannan shaiɗaniyar matar wallahi wata ɗaya ba zan rufa ba sai ta fita. Dukansu ita da ƙawarta ba su da halin arziki, a kan kishi babu abin da ba za su iya ba. Nan take suka yi ta yi wa Hauwa huɗuba a kan lallai ta tashi tsaye. In ta shiga gidan babu boka ko bin malam, kawai kissa da iya tarairayar miji da kuma kyautata wa danginsa. Ai kuwa tuni Hauwa ta kwashe karatun nasu. A can asibiti kuwa tuni gaban Hajiya Sailuba ya fara zubar da wani ruwa mai wari. Kowanne likita in zai duba ta sai ya sa face mask sannan yake iya duba ta. Ita kanta warin ya same ta, ga uban zugi da wajen yake yi har yau bai daina ba. 'Yan uwanta ma da suka shigo fita suka yi suna faɗin, to Hajiya Sailuba ko dai wani abun ne ya fashe a cikin kayan cikinki? Alhaji Hamza da suka zo shi da abokansa shi ma fita suka yi, don warin mai hawa kai ne sosai. Ga shi likitoci sun rasa wanne abu za su yi mata don warin ya tafi. Bayan an sauko daga sallar Juma'a aka shaida ɗaurin auren Alhaji Hamza da Hauwa, kuma a ranar ya ce za ta tare, duk da sun nuna ya bari sai wani satin amma fir ya ƙi. An sha biki sosai su Hanne suka gwangwaje abinsu. Yamma na yi Alhaji Hamza ya turo motoci aka zo aka ɗaukar masa amaryarsa, aka nufi gidansa da ita. Sai mu ce su Hauwa Allah ya sa gidan zamanki ne na har abada. A can asibiti kuwa, Hajiya Sailuba ta damu 'yan uwanta da kira. Duk wanda ya shigo sai ta shiga tambayarsa an ɗaura wa Alhaji Hamza aure ne ko ya fasa. Sai dai dukansu suna ba ta amsa ɗaya, wato ba su sani ba su ma, don su kwata-kwata a kan dole suke shigowa cikin ɗakin, saboda warin da take yi ya yi yawa. Alhaji Hamza kafin ya shiga gida sai da ya biya asibiti da kayansa niƙi-niƙi a hannu, ya sai wa Hajiya Sailuba kamar yacce ya sai wa Hauwa. Sai zabga ƙamshi yake ga wani kyau da ya ai tuni dangin Hajiya Sailuba suka tabbatar da ya angwance. Take suka ji haushinsa, wato shi ko a jikinsa, ga matarsa tana wannan halin amma shi ne ya je ya yi aurensa. Yana gaida su kowanne ya yi masa banza. Shi kuwa bai damu ba, haka ya shiga ɗakin da Hajiya Sailuba take ciki. Yana shiga ya same ta zaune tana shan lemu da ɗayan hannun. Warin da ya doki hancinsa shi ne ya tuna masa da warin da ya ji Hajiya Sailuba na yi ɗazu da suka zo. Zama ya kan wata kujerar roba yana duban ta sannan ya ce, ya ƙarfin jikin naki? Ta kalle sa cike da wani irin kishinsa da take ji ta ce, da sauƙi. Wannan shigar da ka yi kuma ina za ka? Murmushi ya sannan ya ce, wajenki na zo kuma ina barin wajenki zan tafi gida. Ba ta yarda da abin da ya ce ba amma ganin babu fuska ya sa ta yi shiru. Ajiye ledojin ya yi a kan wani ƙaramin firij yana cewa, wai nake jin ɗakin nan na wani wari ko hancina ne? Hajiya Sailuba kasa magana ta yi don ba ta san me za ta ce masa ba. Haka dai ya zauna ya ɗan taɓa hira duk da hankalinsa na kan amaryarsa Hauwa. Miƙewa ya yi yana cewa ni zan tafi sai da safe. Inda akwai abin da ake buƙata a yi min waya, Allah ya ƙara sauƙi. Hajiya Sailuba ta kalle sa sannan ta ce, tun yanzu za ka tafi Alhaji, ka bari sai 11 mana sai ka tafi. Wani irin wari ya kuma ji ya buso, ai kuwa ya miƙe yana cewa sai da safe, gaskiya ina da abubuwan yi a halin yanzu.
Bai jira cewarta ba ya fice don wani amai ke taso masa. Yana fita Hajiya Sailuba ta fara hawaye, don tabbas ta san Alhaji wannan gayun da ya yi wallahi wajen shegiyar bazawararsa za shi. Ai kuwa ƙanwarta ta shigo tana cewa, ashe yau Alhaji Hamza ango ne shi ya sa na ga sai wani rawar kai yake. Da sauri Hajiya Sailuba ta dube ta tana cewa, angon uban wa ya gaya miki ango ne? Boka ya ce man shi da aure har abada. Ƙanwarta ta dube ta da wani irin kallo na alamar ba ki da hankali ta ce, ai kuwa yanzu Yaya yake shaida mana yau aka ɗaura aurensa da wannan bazawarar tasa, kuma shi yayan da Alhaji sun je ɗaurin auren, kuma yau amarya ta tare a gidanku da kika sani. Wata iriyar ƙara Hajiya Sailuba ta saki wacce ta janyo hankalin sauran 'yan uwan nata da kuma likitoci suka yo ɗakin take da gudu. Ko da shigowar 'yan uwanta suka shiga tambayar Ruƙayya ƙanwarta mai ya faru da ita. Nan Ruƙayya ta shiga dabur-dabur don kafin ta shigo sai da suka ja mata kunne a kan lallai kar ta shaida mata. Wani likita ne ya ce musu duk su fita waje, ya samu ya yi wa Hajiya Sailuba allurar barci sannan ya fito. Hajiya Magajiya ta dubi Ruƙayya ta ce, na san zancen auren mijinta kika yi mata don babu abin da zai sa Sailuba ta yi irin wannan ihun, in dai ba zancen auren Alhaji Hamza ba, don ko da ana yi mata gyaran karayar ƙafarta ba na jin ta yi irin wannan ihun. Ruƙayya ta yi shiru don ta san ba ta da gaskiya. Alhaji Hamza yana shiga gida ɓangaren amarya Hauwa ya nufa. Samun ta ita kaɗai sai ƙamshi take zabgawa. Sallama ya yi mata yana wata fara'a. Ta amsa tana masa sannu da zuwa. Nan ya zauna gefenta yana mata sannu da zaman kaɗaici. Tuni suka gabatar da sallar su tare da addu'ar zaman lafiya a tsakaninsu. Sannan suka shiga ciyar da junansu kafin daga bisani su fara gabatar da ibadar ma'aurata. Hajiya Sailuba tun da ta farko ta daina yi wa kowa magana. Ga shi warin gabanta ya ƙaru har da wani ruwa da yake zuba mai yauƙin gaske da wari. Likitoci jin warin na neman barazana ga lafiyarsu ya sa tuni suka ba wa Hajiya Sailuba sallama. Su ma su Hajiya Magajiya suka nufo gidanta da ita. A lokacin Alhaji Hamza na ɓangaren Hauwa sai shan soyayyarsu suke, ya manta da wata Hajiya Sailuba ma. Har su Hajiya Magajiya suka kai Hajiya Sailuba ɓangaren ta Alhaji bai san sun dawo gidan ba. Tura Ummi suka yi wato 'yar Hajiya Sailuba ta kira sa, don su shaida masa halin da ake ciki. Ummi tana shiga da sallamarta ta samu suna ta hirarsu cike da nishaɗi, babu abin da ya dame su. Wani abu ta ji ya tsaya mata a rai, wato shi Dadi ko a jikinsa da ciwon mahaifiyarta. Wani kallon banza ta zabga wa Hauwa sannan ta dubi Alhaji ta ce, Dadi, ka zo su Hajiya suna son magana da kai an dawo da Momi gida. Tana cewa haka ta fice da sauri, don tana jin zuciyarta na wani iri. Sai lokacin Alhaji Hamza ya tuna da Hajiya Sailuba, don kwata-kwata yau kwana 2 kenan tun da ya aure babu inda yake zuwa, koyaushe suna tare da Hauwa. Duban Hauwa ya yi sannan ya ce, bari na je na dawo baby kin ji? Hauwa ta ce, to sai ka dawo, ka yi mata sannu Allah ya sa jikin ya yi sauƙi. Ya amsa da amin sannan ya fice. Tun da ya shigo falo Hajiya Sailuba ya ga kowa sanye da face mask. Kafin ya ce wani abu ya ji wani mugun wari ya daki hancinsa. Ai kuwa da gudu ya yo waje yana kakarin amai. Su ma su Hajiya Magajiya kowannensu waje ya yo suna duban Alhajin. Kallon su ya sannan ya fara magana. Wai jikin nata haka ya yi tsamari? Hajiya Magajiya ta kalle sa sannan ta ce, haka ya yi. Tun da daman yanzu ka yi sabon aure ai ba za ka damu da halin da take ciki ba. To ga shi nan sun sallamo ta sun ce warin da ke fita ta gabanta ba za su iya da shi ba, zai taɓa lafiyarsu da ta marasa lafiyarsu. Alhaji ya kalle su sannan ya ce, to yanzu ya kuke ganin za a yi? Don wannan warin ai da matsala a ce kana tare da mutum yana yin sa. Ai kuwa Hajiya Magajiya ta yi caraf ta ce, wato kana nufin ba za ka iya zama da ita ba kenan. Alhaji Hamza ya ce, ni fa ba ki fahimce ni ba, ina nufin zama za a yi haka ba za a nemi magani ba, a ajiye ta a gida haka kawai. Nan fa suka shiga faɗa masa magana wai dole ya shiga neman kai da ita tunda ta zama haka. Kuma duk arzikin da yake taƙama da shi ai ta silar Hajiya Sailubar ya zama haka. Tunda mahaifinta shi ne ya ba shi jari tun farkon aurensu. Nan fa suka shiga goranta wa Alhaji Hamza, wanda tuni zuciyarsa ta fara tafasa. Barin wajen kawai ya yi ba tare da ya sake tanka musu ba. Ɗakinsa ya nufa ya haɗa kai da gwiwa, yana jin maganganunsu tamkar a lokacin suke gaya masa.
Ya yi nisa cikin tunani ya ji ihun Hauwa, da gudu ya fito. Samun su ya suna dukanta sannan sun farfasa mata jerenta da aka yi mata. Ai kuwa ransa a ɓace ya shiga tsakiyarsu ya ƙwaci Hauwa, wacce ke ta faman ihu tana kuka. Duban su ya sannan ya ce, Magajiya, ina so ki ja girmanki ke da ƙannenki. Me ta yi muku da za ku doke ta? In laifi aka yi muku ai ni ne wanda ya kamata ku doka ba ita ba. Hajiya Magajiya ta ce, Hamza, wato wuyanka ya yi kauri, don ana dukan wata banza za ka yi magana. To wallahi tun da ta sanadinta 'yar uwarmu ta shiga wannan damuwar da take ciki, mu ma ba za mu bar ta ba. Sake yo kan Hauwa suka yi da wani yunƙurin dukan, sai jin jiniyar motar 'yan sanda suka yi, sun danno cikin harabar gidan. Take kowacce ta shiga mamaki tare da tunanin waye ya ɗauko 'yan sanda. Alhaji Hamza shi ma abin mamaki ya kama shi, na waye ya kira 'yan sanda. Ganin wani matashi ya fito daga motar yana cewa, nan ne gidan, kuma matar gidan ita ce ta zo har gida ta ɗaukar mana mahaifiyarmu suka tafi, har yau ba mu kuma ganin ta ba, kuma babu labarinta. 'Yan sanda tuni suka fito suka nufi wajen Alhaji Hamza. Suka gaisa sannan suka ce, Alhaji, dama mun zo gun iyalinka ce domin akwai abin da ake zarginta da shi. Tuni su Hajiya Magajiya suka zuba wa 'yan sandan ido, tare da mamakin me Sailubar ta yi har ake zarginta haka. Nan shugaban 'yan sandan ya umarci wannan matashin da ya faɗa musu abin da ke tafe da su. Ai kuwa Yahuza ya kalli Alhaji Hamza ya ce, Alhaji, matar gidan nan ce mai suna Hajiya Sailuba ta zo har gida yau kwana 5, ta ɗauki mahaifiyarmu mai suna Mairo Dillaliya suka fita. To tun daga ranar ba mu sake ganin mahaifiyar tamu ba, bare kuma mu ji labarinta. Ga shi duk kiran da muka yi mata wayar a kashe take cewa. Yanzu ma da ƙyar muka samu aka kwatanto mana wannan gidan, don mu zo gun Hajiya Sailuba mu ji inda ta kai mana mahaifiyarmu. Tuni su Hajiya Magajiya suka fara zare ido, don abin tamkar almara. Alhaji Hamza ya kalle su sannan ya ce, A halin yanzu iyalina tana cikin hali na jinya, amma in ba damuwa a ba mu lokaci ta samu sauƙi sai a zo a tambaye ta. Ni kuma zan sa a yi bincike ko za a gano inda mahaifiyar taku take. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.